Wannan tanadi san bai kai adadin da za a iya shawo kan wannan matsala da shi ba. Shurum, a matsayinka na ma'aji ina ganin ba za ka rasa dabara akan wannan al'amari ba.
Mafitar da muka saba aiki da ita bai wuci mu ƙara wa jama'a haraji ba.
A'a, wannan mafita ba abin da za ta yi face tsawwalawa masu ƙaramin ƙarfi. Idan ya kasance mutum ba zai iya biyan haraji mai yawa ba fa. Ina ga za mu iya fito da wasu hanyoyin da suka fi wannan domin shawo kan wannan matsala.
Gaisuwa mai girma Yuzarsif.
Gaisuwar Ubangiji a gare ka. Menene ya kawo ka?
Gaisuwar Ubangiji a gare ku uwa.
Gaisuwar Ubangiji
A gare ka Inorus.
Ya mai girma. Jiya Horen Hob sun haɗu da Anek Maho a can majami'a. Ban dai san me suka tattauna ba. Ni sam damuwa ta ba akan Horen Hob ba ce. Wala Allah matsayi yake nema, amma ba zai taɓa cin amanar Amenhotep ba. Ba na ganin cewa zai miƙa wuya cikin sauƙi haka.
Yau kuma Anek Maho ya je ya haɗu da mai girma Tiya na ƙoƙarin ingiza ta akan ta juya maka baya.
Da idanunka kaga haka?
A'a, mai yin hidima wa mai girma Ti ce ta faɗa min. Sa'a ɗaya da ya wuce mai girma Ti ta je fadar Amenhotep.
Shakka babu kenan ta je yin abin da Anek Maho ya buƙace ta da ta yi.
Komi ma tana iya kasancewa, amma sam kada ku ɗaga hankulanku akan wannan al'amari.
Shin ka tana labari na da Apophis? Wannan fashirin majami'a ne.
Tabbas na san cewa malaman majami'a za su iya yin kuma menene domin su samu abin da suke nema. Amma ku sani ina da Ubangiji mai buwaya wanda na miƙa duka al'amura na gare shi. Duk da cewa a ganina su ma suna da gaske su, malaman majami'ar Amman suna jin cewa kasancewar tana fuskantar haɗari, saboda haka sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Amma ba na tantama ko kaɗan cewa ni da Ubangiji na mu ne za mu yi nasara a wannan yaƙi. Mai martaba Amenhotep sarkin Misira yana buƙatar ganin Yuzarsif mai hikima. Gani nan tafi yanzu yanzu. Duk da na san cewa mai girma Ti tana yunƙurin sawa a tumɓuke ni ne, babu wani abin damuwa a cikin wani al'amari.
Yau ɗin nan na gani Nifar Kyaftar kuma da wata manufa a ransa.
Shin ya ce wani abu ne akan mai girma Yuzarsif?
Ƙwarai. Ya ce har yanzu yana jiran ranar da zai ɗauki fansa.
Na san cewa Nifar Kyaftar mutum ne mai matuƙar haɗari, amma ina so ku san cewa babu wani abin damuwa.
Mai girma Yuzarsif yana buƙatar izinin shigowa.
Gaisuwa ga sarki da sarauniya.
Gaisuwa ga Yuzarsif mai hikima.
Maraba Yuzarsif.
Saboda ka yi matuƙar shagala da aiki har ka manta da mu.
Kawai dai ina sauke nauyina ne. Na zo ne saboda ɗaya daga cikin dakaru ya ce kana buƙatar ganina.
Ina buƙata ne a sanar da ni abubuwan da suka gudana a cikin 'yan kwanakin nan.
Har yanzu dai babu wani abin da aka yi mai martaba. Ba ma so ne mai yunƙuri tukunna har sai mun haɗa dukkanin bayanai. Misali, dole ne sai mun san yawan adadin mutanen Misra, adadin maza, mata da kuma ƙananan yara. Mu san nawa ne kuma suke zaune a cikin birni. Haka zalika muna so mu san adadin yawan manoman da muke da su. Kuma muna so mu san adadin gonakin da muke da su kuma kowace gona a ina take. Daga nan kaga sai mu yanke lissafaffen hukunci. To ai duka filayen suna nan kusa da kogin Nil ne. Gane su ba zai bada wahala ba. A ganina duk wani fili inda ya samu ruwa za a iya yin noma a kansa. A cikin shekaru 7 na wadata, ruwan kogin Nil zai ƙaru. Kuma cikin ikon Ubangiji ruwan sama zai sauka a ko'ina a ƙasar Misira.
Ubangijin kaɗai yana da ikon yin abubuwa da yawa. Ruwan sama a ƙasar Misira har na tsawon shekara 7.
Kenan za mu iya samun gonaki a ko'ina kenan a faɗin Misira.
Lalle ne mu faɗa wa dukkan manoma akan su yi noma iya iyawarsu. Ita kuma gwamnatin ƙasar Misira za ta sayi hatsinsu a farashi wanda yake adalin farashi.
A ina ne za mu samu jari mu sayi hatsi mai yawa haka?
Da farko ta hanyar yafe haraji.
Na biyu kuma, za mu sayi alkama mu biya da fili. Kowane manomi za a duba a kimanta a yanka masa fili daidai adadin hatsin da ya bayar a kimance.
Tun farkon tarihi waɗannan filaye sun kasance su ne ƙarfin gwamnati, kuma tabbatattun kadarori ne na sarakunan ƙasar Misira. Ta ya haka kawai za ka bayar da su?
Gwamnatinmu za ta kasance mai rauni in dai babu waɗannan filaye.
A madadin haka za ka kasance mai mallakar duka wasu filaye da dukiyar fadar Aman.
A shekaru 3000 da suka wuce malaman fada ba su yarda sun rabu da gonarsu ko da guda ɗaya ba. Yanzu me zai sa kuwa su yi?
Ba za mu karɓi komi da ƙarfa-ƙarfa ba, da kansu za su bayar.
Har yanzu dai baka amsa min tambaya ta ba. Ta ya za mu ci gaba da kasancewa da ƙarfinmu duk da cewa mun ba da filayenmu?
Abu ne mai sauƙi. Ba za mu ba da wani hatsi kyauta ba, ba za mu ba wa malaman majami'a ba da kuma masu kuɗi. Kafin mu ba su sai sun biya da kuɗi ko kadara ko kuma wata dukiya da suke da ita. Da wannan hikima ne duk wani abin da muka bayar ga talakawa mabukata za su dawo mana ta wata hanya.
To amma idan malaman majami'a da masu kuɗi suka ajiye hatsinsu, kenan ba za su buƙaci su saya a wajen mu.
Ina mai tabbatar muku da cewa babu wani wanda zai iya ajiyar hatsi idan ba gwamnatin ƙasar Misra ba.
Shin babu wata hanyar kuma da za a iya haɗa jarin da ake buƙata?
Tabbas akwai. Ƙwarai. Idan ka yarda zan buƙaci ne magana da al'umma cikin gaggawa.
Kana tsammanin mutane za su baka haɗin kai ne kawai don ka ce su baka?
Ƙwarai, ina fatan za su taimaka. Yawa kuma sannan na ji an ce an samu gawan ɗaya daga cikin masu fasarar mafarkin na a cikin kogin Nil.
Ruwa ya cinye shi?
A'a, ni a gani na jefa shi aka yi a cikin ruwan.
Kana nufin cewa wannan malamin ya mutu?
Mai martaba, a nawa ganin malaman majami'a ne suka hukunta shi domin ya miƙa wuya ga fasarar mafarkin da Yuzarsif ya aiwatar.
Eto, ba na ganin cewa malaman majami'a da kansu ne suka kashe shi. Anek Mahu ya biya wani ne domin ya aiwatar da hakan.
A wannan karo kan sun kai abin da nisa sosai. Dole ne a yi wani abu a kai.
Mutanen ƙasar Misira sun zama abin wasa a gurin wani kafirin ɗan haure. Ta hanyar samun nasarar fasara mafarkin mai martaba, shi kenan ya zama wani yayin da mu kuma ya suburbuɗa mu a gefe.
Babban mutum Yuzarsif, muna maka fatan alheri Yuzarsif.
Yuzarsif mai fara Ka cika mai fara aniya.
Muna jin daɗin rayuwa. Mun gode Yuzarsif akan abubuwan da kake mana
Fatan alheri a rayuwarka. Gaisuwa gare ka Yuzarsif, gaisuwa. Da sunan Ubangiji da mutanen ƙasar Misira, da sunan Ubangijin da ya halicci ƙasar Misira da kuma jama'a cikinta. Ina mai ɗimbin godiya a gare ku da kuka amsa gayyata ta zuwa wannan babban taro. Yanzu, na gayyato ku zuwa nan ne ba don komi ba sai don in nemi taimakonku. Dole ne mu samu mafita akan matsalar fari da za mu shiga na tsawon shekara 7. Idan ba ku taimaka ba, tabbas ba za mu samu nasarar shawo kan wannan matsala ba. Na yanke shawarar zayyana muku alƙaluma wanda hakan zai sa ku zamto masu hasken kai. Daga nan sai ku yanke hukunci. Babu shakka a bisa cewa dole ne mu tanadi hatsi. Al'ummar ƙasar Misira, da a ce zan roƙe ku akan ku bayar da rarar hatsinku ga gwamnatin ƙasar Misira kyauta. Shin za ku bayar? Ina ba za mu bayar ba.
Madauki mallakinmu mu bayar wa gwamnati akan menene za mu yi hakan?
Ni ko da cikin tafin hannu ne ba zan ba wa kowa ba.
Dama idan ka ba da kyautan hatsinka ga talakawa, kai ma za ka dawo irinsu kenan.
Yanzu kenan ya bayyana cewar dole gwamnati ta sayi hatsinku da kuɗi ko kuma da kadara, ko da wani nau'i na arziki, ko kuma ta hanyar baku filaye.
Saboda haka, gwamnati za ta sayi wani ɓangare na hatsin da ake buƙata ta hanyar baku filayen da za ku yi noma a kai. Amma kuma da wasu kuɗaɗen ne za mu sayi rumbunan da za mu ajiye wannan hatsi. Ta yaya ne za mu biya albashin ma'aikata da kuma jami'an da za su yi aiki? Kuma ta wace hanya ce gwamnati za ta iya sayan hatsi daga hannayen manoma waɗanda suka yi noma a cikin gonakinsu?
Muna maka godiya Yuzarsif. Muna gode maka Yuzarsif. Godiya Yuzarsif.
Yuzarsif,
Ka tabbata mai adalci Yuzarsif.
Muna maka fatan
Yuzarsif, ka tabbata mai adalci.
Kai kamar kana da tambaya.
Menene yasa gwamnati ba ta da isassun kuɗaɗe a ajiye?
Saboda gwamnatin Misira bata taɓa tsammanin cewa ƙasarta za ta fuskanci wannan matsala ta fari ba, kuma za a buƙaci maƙudan kuɗaɗe domin a ga cewa an magance ita wannan matsala. Kuma babu shakka kan cewa idan dai har muna so mu shawo kan wannan matsala, dole muna buƙatar taimakon mutanen ƙasar Misira. Shin kuna da muradin ceton kawunanku daga yunwa da mutuwa ta hanyar taimakekeniya a tsakaninku?
Kwarai ko muna muradi. Ya zama dole a yi mu ceci kawunanmu.
Kwarai muna so mu taimaka, amma sai dai ba mu san ta wace hanya ba.
Ni zan faɗa muku ta wace hanya ce. Da fara za mu fara da rangwame ta fannin haraji. Attajirai da masu kuɗin ƙasar Misira ya wajaba a gare su za su biya wani kaso daga cikin kuɗin shigansu ga gwamnati a matsayin haraji. Za mu yi musu rangwame a kan biyan wani ɓangare na wannan haraji. Duk kuma wanda ya biya harajinsa shekara ɗaya kafin lokacin da ake biya, daga baya mu za mu yi mishi rangwame ta yadda ba zai biya haraji ba na tsawon shekara 2. Wanda kuma ya haɗa kuɗin harajin tsawon shekara 7 ya biya shi a yanzu, za a ɗauke mishi biyan haraji na tsawon shekara 14.
Ai kuwa haka yayi sosai. Babu shakka zan biya haraji na kafin lokacin biya.
Gaskiya abin zai mana daɗi a ɗauke mana biyan haraji na tsawon shekara 7.
Kuma hakan zai taimaka wa gwamnati ta magance matsalolinta.
Wata mafita shine kamar na zamanin sarakunan da suka shuɗe a baya. Za mu iya mamayar ƙasashen da muke da maƙwabtaka da su sannan mu ci gajiyar dukiyoyinsu. Kenan ta hakan sai mu haɗa isassun kuɗaɗen da za mu sayi hatsi da su. Kuma kamar yadda kuka sani, waɗannan ƙasashe ba tsayawa za su yi suna kallon mu ba, dole su yi yaƙi.
A bisa wannan magana taka kenan so kake mu je a kashe mu a filin yaƙi kafin fari shi ya kashe mu ko?
To shikenan, ni ma kaina bana goyon bayan yaƙi. Idan kuna so a kaucewa yaƙi, ya zamo dole ku samar da kuɗin da za a sayi hatsi da kanku. Saboda haka kowane ɗaya daga cikinku sai ya cire kaso 1 daga cikin 5 na ribar da yake samu, wanda za a yi amfani da shi domin sayan hatsi.
Dan dai ɗan ƙaramin kuɗin da za mu bayar in dai har za a kauce wa yaƙi, to mu dai mun karɓa 100% mun yadda. Dan mu gaskiya mun gaji da yaƙi bayan rasa rayuka da zai jawo, hatta tattalin arzikin ƙasa ma sai ya taɓu, hakan kuma bai yi ba. Jinjina gare ka Yuzarsif, ka tabbata mai hikima Yuzarsif. Mun gode Yuzarsif, gaisuwa gare ka masoyin ƙasar Misira. Jinjina gare ka Yuzarsif.
Yuzarsif, ta hanyar wannan aiki nasa na kyautar da filayen sarki ga al'umma, ya buɗo hanya ta wacce majami'a za ta samu gagarumar nasara a kansa. Abu mafi mahimmanci shine, duk halin da ake ciki mu ma dole ne mu samu mu tara nama hatsin. Kuma ku ɓoye iya adadin hatsin da za ku iya ɓoyewa bayan hatsin da majami'a take da shi a ajiye. Nan ba da daɗewa ba za ku gani cewa wanda ya nasarar tara hatsi fiye da na kowa, shi zai zama shugaba a ƙasar Misira.
To amma shi mai martaba ya yarda da batun Yuzarsif cewa za a samu ƙaranci na abinci kamar yadda Yuzarsif ya faɗa?
Ƙwarai, domin dalilai biyu. Da fari, ba zan iya tunanin wata fasara ga mafarkin mai martaba ba wadda tafi wacce Yuzarsif ya kawo. Na biyu kuma, mutum mai wayo shine wanda a koda yaushe a ankare yake.
Lallai daga ranar gobe za mu gaya wa duk mutanenmu su sayi iya adadin hatsin da za su iya siya.
Wannan abu aiwatar da shi cikin zunzurutun sirri. Idan har rumbunan majami'a suka kasance ba su cika da hatsi ba, nan kusa ta yaya ne za mu iya tabbatar da 'yancin wannan majami'a namu, balle har mu tanka wa Yuzarsif, majami'ar da Ba za ta iya samar da abincinta ba? Tabbas za ta zama majami'ar da Yuzarsif zai ci galaba a kanta. Kai ka dakata. Lallai ina buƙatar wani wanda a shirye yake aiwatar da wani abu mai haɗarin gaske. Ka samo shi, ka zo da shi gare ni.
To, ranka shi daɗe.
Na san na riga na makara, amma ina mai roƙon gafararka a cikin wannan lokaci na ƙarshe. Na san na kasance fitinanniyar mata. Ban martaba kyautatawarka a gare ni ba. Ko da yaushe ka kasance mai alheri ne. Ina roƙon gafararka. Ka taimaka min.
Mun saɓa wa Yuzarsif da ni da ke. Na so da a ce Yuzarsif yana nan, ta yadda samun nemi gafararsa. Koya abin zai kasance a ce mun kasance masu bauta wa Ubangijin Yuzarsif. Idan kika ga Yuzarsif, idan kika ga Yuzarsif.
Ranaman, shugaban dakarun gidan mai girma Butifar, yana neman izinin shigowa.
Ran mai martaba Sarki Amenhotep ya daɗe, babban shugaban rundunar ƙasa, gwamnan ƙasar Misira mai girma Butifar ya bar wannan duniya tamu, ya fara tafiyarsa zuwa yammaci.
Butifar babban mutum ne. Ya yi aiki tuƙuru ga ƙasar Misira da sarkinta. Ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ƙasar Misira take rawa da bazarsu. A miƙa saƙon ta'aziyya ta ga iyalansa da kuma ma'abota fadarsa. Za mu halarci jana'izar ɗaukansa daga nan izuwa yammaci.
Bisa al'adar kaka da kakanni, dole ka naɗa wanda zai maye gurbinsa a jana'izarsa.
Zan bayyana hukunci na a can wurin jana'izarsa.
Shugaban dakaru Horemheb shi ne wanda ya fi dacewa ya maye gurbin Potifar.
Kada ki damu Umma, akwai matsayin da na yi masa tanadi.
Duk wani matsayi ƙasa da gwamnan ƙasar Misira ya saɓa wa darajarsa.
Maza shirya min tawagata. Yanzu za mu je wajen jana'iza.
Jakar zinare 10. Daben 1000 kenan. Kare san wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Kuɗi ne mai yawa gaskiya, amma sun kasa inda akan Yuzarsif ne. Ina neman a ninka min shi har so 10, ko kuma za ku iya neman wani ya muku aikin a yadda kuka bayar.
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe! Aiko na zo maka da kyakkyawan labari mai girma a Nekmaho.
Butifar ya sheƙa?
Sa'a ɗaya da ta wuce, kuma za a yi jana'izarsa nan da sa'a guda.
Yanzu za mu ɗan jira tukunna. Dama ni ba mai son a yi kisa ba ne. Yanzu ga wata mafita da tafi wancan, sai in ta gagara ne za a yi kisa. Dole Amenhotep ya zaɓi. Ya zama dole ya zaɓi mai maye gurbin Butifar a gurin jana'izarsa. Idan kuma har ya zaɓi wani wanda yake ba Yuzarsif ba, hakan zai rage wa Yuzarsif ƙarfi sannan ya mayo da shi baya. Amma fa idan har ya naɗa Yuzarsif a matsayin gwamna, daga nan za mu iya zaɓa ko mu ɗau mataki ko kuma kar mu ɗauka.
Dole fa a sheƙe Yuzarsif.
In dai har aka naɗa shi gwamna to ba ma da wani zaɓi da ya wuce wannan.
Ƙwarai ma kuwa.
Shin ka san abin da yake faruwa a waje? Mai girma Butifar ya bar wannan duniya tamu kuma ya fara tafiyarsa zuwa yammaci.
Butifar ya mutu?
Duka manyan gari za su halarci jana'izarsa a yau ɗin nan.
Da fatan Ubangiji zai yi rahama wa Butifar sannan ya gafarta masa zunubansa. Mutumin arziki ne shi. Ban rama mishi abubuwan da ya yi min ba. Ya yi min alheri da yawa daban-daban.
Horemheb jajirtaccen jarumin mayaƙi ne.
Shine na hannun daman Butifar a yaƙe-yaƙe da yawa. Bai san me ake kira faɗuwa a rayuwarsa ba. Jarintarsa da jajircewarsa ta sauya wa yaƙuna da yawa a mu.
Dole ma shine wanda Amenhotep zai naɗa a matsayin mai maye gurbin Butifar.
Horemheb shine wanda ya fi dacewa da ya maye gurbin Butifar. Ina tantama kan cewa sarki zai zaɓe shi. A bayyane yake mai martaba ya fi son Yuzarsif akan kowa.
Butifar ya kasance babban mutum ne, kuma shugaba mai jajircewa, mai ba da shawara mai hikima. Na yaba da shekarunsa 40 a fagen aiki ga ƙasa, a matsayin gwamnan Misra, shugaban rundunar mayaƙa, kuma shugaban asusun gwamnati ya kasance mai nasara. Aikin da ya yi da ya wuce kima ga mahaifina Amenhotep na uku da kuma ƙasar Misra ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ina mishi fatan sa'ada ta har abada da kuma rayuwa mai ɗorewa a sabuwar duniyar da ya koma. Na yi da nasirin da ya kasance ba zan amfana ba daga hikima ta babban mutum irin wannan a watannin ƙarshe na rayuwarsa.
Da ikon ababen bauta yau ce ranar da Yuzarsif zai sha ƙasa.
Da zaran an zaɓi Horemheb, mu kuma nan take za mu yi waje da Yuzarsif.
A bisa tsari na al'ada, zan naɗa mai maye gurbin Butifar a ranar aiwatar da jana'izarsa. Domin cike wannan gurbi, ba na ganin wani da ya fi dacewa sama da Yuzarsif, tsohon ɗan gidan Butifar, kuma yardajje a gurin mutanen ƙasar Misra. A yau na naɗa Yuzarsif a matsayin mai maye gurbin Butifar, kuma a matsayin gwamnan ƙasar Misra. A matsayin Horemheb na jarumi kuma jajirtaccen shugaban Dakaru, na naɗa shi babban shugaban rundunar mayaƙa.
Da fatan za su iya gudanar da al'amuran ƙasar Misira, yayin da za su kawo haɓakar ɗaukaka da ci gaba ga wannan tsohuwar ƙasa ta Misira.
Yuzarsif ba ɗan ƙasa ba ne, shi kuma Horemheb haifaffen ƙasar Misira ne.
Yanzu kenan shi Horemheb ya kasance a ƙarƙashin umartar Yuzarsif?
Wannan hukunci san ba hikima a cikin shi.
Waɗancan fa sun zo saboda wata manufarsu ne. Zuwansu baya da wani alaƙa da jana'izar mai girma Butifar. Ki ba da izini mu tafi.
Ungulu masu ci da faɗuwar wani kawai. Mu je nan.
Ku taho mu je.
Tunda abin ya zama haka, za mu koma tsarinmu na farko. Kira wani nufar kyaftar.
Mai girma Horemheb.
Gaskiya haka bai dace ba. Kai ya kamata ka maye gurbin Butifar.
Ta yiwu kuna da gaskiya, ta yiwu kuma sarki ya fi ku gaskiya, domin a zahiri ni soja ne. Ban san wani abu ba akan noma, haka zalika akan tattalin arziki. Saboda haka dole in amince cewa Sarki Amenhotep ya zaɓa min matsayin da ya fi dacewa da ni ne.
Kenan kai ne shugaban dakarun fada da kuma na rundunar mayaƙan ƙasa baki ɗaya?
Kwarai.
Eh to, gaskiya ya cancanci hakan ma.
Butifar babban mutumin arziki ne. Ubangiji ya albarkace shi.
To amma ai saboda shi ka wahala. Ka ɓata shekaru da yawa a magarkama.
Amma har yau ina martaba shi kuma ban riƙe shi da komai ba a zuciyata. Na so da a ce na gayyace shi zuwa addinin kakana, wato Annabi Ibrahim. Ina fatan Ubangiji ya gafarta masa kuma ya albarkace shi cikin rahamarsa.
Mu je!
Kuka da baƙin ciki ba sa da amfani. Lokacin da ya kamata ki yi tunanin Potifar, sam ba ki yi tunaninsa ba. Ba ki so shi ba a lokacin da ya kamata ki so shi.
Ba wanda zai iya tsira daga mutuwa. Duk da cewa ina juyayin rashinsa, abin da ya fi damuna shine na cutar da shi ta hanyar bin son zuciyata. Gaskiya na cutar da Potifar sosai.
A ganina wannan laifin Yuzarsif ne ba na kowa ba. Ba irin kashedin da ban miki ba. Ki zai lalata miki gidanki amma ba ki saurare ni ba.
A'a, sam ba laifin Yuzarsif ba ne. Ni ce nan na shirya mishi makirci. Ni ce mai zunubi. Na saba wa mijina Potifar da shi da Yuzarsif.
Yuzarsif ba ɗan ƙasa ba ne, bai kamata a ce al'amuran ƙasa suna hannun shi ba.
A cikin wannan ƙasar fa ya girma. Shi ya ma fi mu damuwa akan al'amuran ƙasarmu, kuma ya fi kowa dacewa wurin tafiyar da al'amuran ƙasar nan.
Menene ya sa baka naɗa Horemheb ya maye gurbin Potifar ba?
Ranki shi daɗe. Horemheb ya kasance shi soja ne, baya da sani ta ɓangaren noma da kuma tattalin arzikin ƙasa. Mai martaba ya zaɓa masa matsayin da ya ga ya fi dacewa da shi ne.
Dukkan ku kun rikida kun dawo kafirai, da ke da mijinki da kuma Yuzarsif. Kun kasance ba ku yi imani ba da Aman da kuma ababen bautan Misira, kuma kun haɗa kai kuna yaƙar majami'a da malaman cikinta.
Mai girma Yuzarsif, gwamnan ƙasar Misira yana shigowa.
Gaisuwa ga mai martaba mai hikima sarkin ƙasar Misira.
Gaisuwa gare ka Yuzarsif, gwamnan ƙasar Misira.
Na gode da mai martaba ya ga cewa ni ne na dace na maye gurbin mai girma Potifar.
Kai da Ubangiji ya zaɓe ka da nauyin matsayi na annabta. Ta yaya ni kuma zan zaɓi wani daban ta fannin gudanar da al'amuran ƙasar Misira? Ka cancanci abin da ya fi haka ma. Kana da wayo, da ƙwarewa, ilimi da kuma aminci. Waye zai fi ka dacewa da cancantar gudanar da al'amuran ƙasar Misira da kuma fidda mu daga cikin wannan matsala da muke fuskanta?
Na gode wa mai martaba a bisa kirkinsa, kuma ina fatan cewa zan cancanci wannan yarda da aka damƙa min.
Buhuhuna nawa na hatsi kake da su?
Ina ga ina da guda 100.
Za ka iya samo mana wasu?
Iya adadin da kuke so. Ai samun hatsi ba mai wuya ba ne, inda da kuɗi a ƙasa.
Nawa ne farashi?
Farashin abin ya ɗan ƙara tashi a kwanakin nan. Masu kuɗin ƙasan nan su ma tara alkama suke yi kaman ku. Buhu ɗaya dabin 50 ake sayarwa.
Akan kowane buhu ɗaya za mu ƙara ma dabin 5. Ka nemo iya adadin da za ka iya nemowa, sannan ka kawo izuwa rumbunan majami'a, shikenan sai ka karɓi kuɗaɗenka. Ga kafin alƙalami nan, sauran idan ka zo sai a cika maka.
Yau mun shaida cinikin hatsi a gari kuma abin gaskiya ya faskara fiye da tunanin mutum. Malaman majami'a suna tara hatsi, su kuma masu kuɗi suna neman riba.
Me Horemheb yake yi? Me yasa baya dakatar da waɗannan 'yanci da ceton?
Sun yi tsammani daidai akan cewa za a waye gari ana yaƙi akan hatsi. Ni ba wai ina faɗa da tarawan da suke yi ba ne, domin kuwa ta yin hakan malaman majami'a da masu kuɗi suna tona ramin binne kawunansu ne. Idan muka tara hatsi yadda ya dace, to shakka babu lallai za mu ci galaba a kansu.
Gwamna, zan faɗi gaskiya, a zahiri ban fahimci wannan magana taka ba. Ta wace hanya ce ajiyar hatsi zai jawo faɗuwar malaman majami'a? Bayan mu muna ganin nasararsu ce.
Daga yanayin yadda ake ajiyewar ne. A yanayin yadda su za su ajiye hatsin san ba zai wuce musu tsawon shekaru 2 ba, domin kuwa ƙwari za su lalata shi. Amma mu kuma za mu iya ajiye hatsin na tsawon shekara 7 ta wasu hanyoyin dabarunmu.
Yuzarsif yana magana ta hanyar da ƙara mana jin mamaki yake yi da ganin al'ajabinsa a kowace rana.
Ban faɗa wa kowa sirrin yadda ake irin wannan ajiya na hatsi ba. Ubangiji na ne ya koya min wannan hikima. Idan mai martaba ya matsa yana so ya sani, lalle zan faɗa masa. Amma idan kuma ya yarda da ni, wannan sirrin gwara a bar shi a tare da ni kaɗai.
Shakka babu na amince da kai. Ba buƙatar sai ka faɗa in dai har ba kai niyya ba. Babban burina shine cin galaba akan malaman majami'a, kuma a rusa Aman da wannan shashashan addinin nasa. Ta yadda za mu samu nasarar hakan kai za ka tantance.
Na yi maka alkawari akan cewa shekarun farko da za a shiga na wannan fari shine zai zama farkon ƙarshe na malaman majami'a da kuma masu kuɗin ƙasan nan.
Babu shakka na shaida akan tsagerancin malaman fadar majami'ar Amman. Tun ina ƙaramin yaro, kowace rana ƙara tsanarsa nake yi a cikin zuciyata. Kuma san ba zan gaji ba har sai ranar da na ga bayan Aman da kuma Anek Maho da sauran malaman duka.
Na goyi bayan wannan magana taka. Domin cimma wannan buri ina mai bada shawara cewa daga fara jijjige ginshiƙan Aman da kanshi, daga nan kuma sai Aman kanshi. Ginshiƙan guda biyu ne. Na farko shine goyon bayan al'umma ga Aman. Na biyu kuma tarin dukiyar da majami'a take da. Muddin waɗannan ginshiƙai suna tsaye, Aman da malaman fadarsa ba za su faɗi ba. Ina ganin cewa lokaci ya kusa, yayin da ababen bautar fadar Aman za su shuɗe.
Tumɓuke Anek Maho ba zai zamo abu mai sauƙi ba, domin yana da matuƙar tasiri. Mahaifiyata ma kanta mai girma Ti ban yarda da ita ba. Ina tsoron cewa ita ce ma za ta iya fara kai min farmaki.
Wannan yaƙi ne ya mai martaba. Leƙen asiri abu ne wanda ba makawa sai an same shi.
Kuma abu ne mai yiwuwa cewar za su iya yanke shawarar masu yi kisa.
Malaman majami'a dama sun taɓa kai farmaki akan rayuwar sarki na da da kuma sauran iyalinsa baki ɗaya.
Mai girma Yuzarsif, ta yaya ne za ka iya gano 'yan leƙen asirin majami'a a cikin fadan nan?
Da fara ta ƙoƙarin ganowa su suwane ne, domin yawancinsu sanannu ne. Sannan ta hanyar sa musu ido, in kuma har ya zama dole a kama su ko kuma a ga bayansu.
A'a, ni ba na tare da kashe koma wane ne.
Mai martaba Yuzarsif ba wai yana nufin a kashe ba ne. Babu wata buƙata ta a kashe. Za ka iya korar su kuma ka yi musu iyaka da fada.
Ka ce kun gane su wane ne jami'an majami'a?
Ƙwarai ranki shi daɗe, za mu bayyana su nan ba da daɗewa ba. Kada ku damu akan wannan.